من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به. ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 12 ga watan ɗaya, watan Almuharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin tafsirin Suratun Nisa'i. Aya ta 60 za mu tashi zuwa illa masha Allah. Ga ayoyin kafin su. Wa alaikumussalam.
معنى الآيتين. معنى الآيتين.
Ma'anar?
آيتين.
Eh.
Inda ya ce ruwiya anna al-ayata al-ula
A nahawu ne ko kuwa?
Eh, nahawu ne ya kawo na inna Allah ya amuru.
Inna Allah ya amurkum uku kenan, na farko ko na biyu?
Inda ya ce inna huna.
Inna to bari dubi na uku in mun dace. Inna huna li mujarradil ihtimami bil khabari. Balaga ne. Wannan inna saboda mai da hankali da labarin. Ana kawo taukidi inda ake shakka. Ana ga wannan abu mutane na shakka sai a akkada shi. To amma an akkada shi wannan wanda labari ne da ba a shakkarsa. Shi ne ce ma inna huna kawai ta zo ne saboda labarin da na da mahimmanci, shi ne aka fare shi da inna. Ka ce ka gane mana ko baka gane ba?
Gaban nan.
A zan karanta maka duka kenan. Ba zan karanta maka duka ba, illa zan ɗora ka kan hanya. Duka sai dai ka bi layi. Idh mithlu hadha al-khabar anta la yatatarraqu ilayhi ash-shakk wa shi na ga maka.
Da ya ce hatta yu'akkaru li izalati.
Eh?
Hatta yu'akkaru li izalati.
Hatta?
Yu'akkadu li izalati. Hatta yu'akkadu li izalati.
E, shi ne na ce maka ai labarin ba a shakka saballanta na a ƙarfafa shi don kada ya gushe. Inda labarin ana fake-fake ne da shi, to shi ne wanda za a akkada shi. Wani ka samu taukidi ɗaya, wani ka samu taukidi biyu. Dubi tashin kiyama. Haka ga aya ɗaya sai da rantsa wajen uku a kansa. Na suratul Metagabun. Ce in la haqqun la menene aya ma take?
فلا وربي.
Fala wa rabbika akai ba.
لتبعثن ثم لتنبؤن.
Eh? La tubu'athunna la tunabba'unna. To shine da ake sa muta saboda ana shakkan kiyama ne.
Alhamdulillah.
Shikenan. Ai.
معنى الآيتين.
Eh?
معنى الآيتين.
Eh.
Na
Wanne?
da ya kawo hadisin la zaman
Eh?
na biyar,
Ina faɗi?
inda ya ce a cikin al'ariyatu mu'addatu.
An yi su faɗi da naharun kawai je ni na biyar alhajabi ne aka ce.
Al-mu'tamanu idza lam yufarrit.
Ka dinga magana ba na ji sosai fa.
Al-mu'tamanu.
Ajibtu?
Al-mu'tamanu. Al-mu'taman.
Eh? Almutamanu, eh to. Eh, almutamanu ko almutaminu. Idan menene matsalan kai ma a ciki don kadan wahala da yawa.
Hadisin da ya kawo al'ariyatu mu'addatu.
Eh?
Hadisin da ya kawo
La damana. Ala mutamani?
da ƙasa.
Kasa daurin kuma?
Al'ariyatu
Al'ariyatu yawa wal ariyatu mu'addatun.
Can ƙarshe.
Al'ariyatu mu'addat wal minhatu. Shine tambayan?
Wazza'imu
E wazzaimu garimu. To ga wani garimu nan. To wana. Kai ga can ake rikici. Ba za sai ka zauna an yi karatu da kai ba inda za ka ko ba inda za ki. Namiji ko mace.
Namiji Abdullahi.
Namiji. Shi da ike gudu ike gudu ba za ka tafi ba yi mana shiru. To. Ya ga da ko. Allah ya haƙuri gida za ka tafi. Sai a jewa. Haka Abdulsalam yake da shekara 10 da ta wuce. To, na'am, na kusa in gan shi inda kake magana. Na ma gan shi sai dai ya ɓata. Kace menene? Na ƙarshe wa za'imu garimu, za'imu nake magana. To za'imu mai beli wanda zai tsaya wa wani, duk wanda ya tsaya wa wani idan wani nan ya gudu to zai biya. Za a ba wani an riƙe wani a inda baka gani yanzu an yi beli sai ka ga an ce kawo gida mai cikakkun takardu. Ba a karɓan gida fake-fake, an gina an gama to ga gida nan ka mana ran gidan. Takardu ake karɓa, wani ma sai an ce ga inda gidan yake, ba a karɓan gidan Tudun Wada sai ce gida a GRA. Shi ne mafi yawan takardunsa za ka tarar cikakku ne. Duk da ma dai sai an kawo takardun an bincika an gani, ko a ce gida a Abuja. Ka san ko aka bi takardun Abuja har aka yi gini har aka gama har aka yi kaza, to shikenan in ka kawo wannan gidan za ka iya karɓan mutum. Wani ya ce guda biyu, to shine aka ce kaga saboda idan ya gudu za ka biya, zai biya. Shine azzaimu mai beli garimun. Shikenan? To.
Alhamdulillah, gana yau. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taguti wa qad umiru an yakfuru bih. Ice tun da ka gani ba ni labari. Mutanen nan da suke ɗaukan sun yi imani da abun da aka saukar maka na Alƙur'ani kenan ya Rasulullahi. Sun yadda Alƙur'ani gaskiya ne. Haka wa ma unzila min qablika, sun yi imani da abun da aka saukar kafin ka, musamman Taurata. To tun da kun yi imani da Alƙur'ani, kun yi imani da littafin Annabi Musa, sai gashi yuriduna an yatahakamu, suna son su kai hukuncinsu ila ɗaguti, zuwa ga wani wanda ya tsallake Allah, ya tsallake manzon Allah. Imma shugaba daga cikin shugabanni irin Yahudawa, ina son a kai wa Bayahuda hukunci. Wa imma a kai wa boka daga cikin bokaye. Akwai mai kama da shi yau, a kai shi wurin al'ada. Ga kotun musulunci fa, ga kotun kaza, sai ya ce an yi wata kotu ta gargajiya, sai ya ce mutum zai kai kona. Ga shari'a court ana da ita, sai ce a kai masa kes ɗinsa wurin ta gargajiya. Wa qad umiru, an fa umurce su a littattafan nan guda biyu, wanne da wanne? Alƙur'ani, ku ba ku iya ba da amsa ɗaya ɗaya. Tora, Tanjila, gaba ɗaya a haɗe. Alƙur'ani ko Attaura. Ana son in kana magana a dinga fahimtar me kake cewa. Wata rana za ka tsaya ka koyar. To in kai mutane irin wannan koyarwar, mutane fa gaskiya ba sa ganewa, sai dai su karanta karatun ka su gane karatun, amma ba naka ba. Wa qad umiru an yakfuru bihi, an umurce su a duka annabawan nan su kafirta da duk wani ɗagutu, duk wani dokan da ta zo ba ƙarƙashin dokar Allah ba, to a yi biris da ita. Su kuma da ganin wayannan kaga la ilaha ula'i kuma wa la ilaha ula'i. Idan an bakka aka ce kai musu suna, su waye kake zaton? Munafukai. Barakallahu fika. Su ne muzabzabuna, suna tafiya inda ifi laushi. Wa yuridu shaitanu, shaitan kuma yana so, ya yi himma an yudillahum dalalan ba'idan, irin wani batan da ba dawowa. Akwai bata za kana kusa kusa ka dawo, amma idan ka bata da nisa, ka yi sauri, ka yi sauri da nufin kana son ka je gida, ashe daji kake daɗa kimsawa. Wata rana mun taso daga Kano da ni da Jibirin, muna so in zo in yi karatun magariba da isha a nan, tsakanin magariba da isha. Haba, kaga da cillo motar nan, jan nan. Mala inda za mu tambaya muka ce kai tafiyar ta saba hankali, nan ina ne ne yanzu, wanne gari kenan? Mun zo hanyar da za mu ɗauki kwanar ɗan gora, sai aka ce tsakaninmu da Saminaka minti 40, kilomita 40.
Mun kauce hanya.
Ban ji ba.
Mun kauce hanya.
Mun bata hanya, kaga ba'id.
Kun kauce hanya.
Bata ne mai nisa. Shin mu culla mu shigo Saminaka, mu shigo ta nan, ko kuma koma baya? To yanzu haka wanda ya bata kenan yake ji.
Wannan katon daji.
Katon daji na mun cinye shi. Mun cinye shi, malam. To mota sabuwa ce. Dole muka juya baya, amma fa karatun nan bai yi baran nan. Dalalan ba'idan. To haka wanda ya bar musulunci, ya bar Allah, ya kama ɗagutu, wannan ya ɓata, ɓata mai nisa. Wa idza qila lahum, Idan aka musu nasiha aka ce masu ta'alau ila ma anzalallahu. Ku zo zuwa ga abun da Allah ta'ala ya saukar. Qur'ani. Wa ila rasul, ku zo wurin manzon Allah, ga manzon Allah mai sharhin wa'ancan dokokin. Ra'aitar munafiqina, zaka ga munafukai an yi tsoro-tsoro. A nan sai ka ga wani lokaci kafiri ma yana nema fi munafuki. Yana ce eh din ba wajen annabi za a je ba, a je, shi ya san annabi zai gaskiya. Shi ko munafuki gaskiya ce bai so. Yasudduna anka sududa, suna ɗauke kansu daga gare ka ɗaukewa. Ɗauke kai kaɗai, suna hana wa mutane ma zuwa wurinka. To su wa'annan mutane, fa kaifa idza asabatuhum musiba, to yaya za su yi idan wani bala'i ya saukar masu, bima qaddamat aydihim, saboda abunda hannayensu suka aikata saboda zunubansu. Kaga nan ya sake tabbatar da maganan nan, kuma dama haka take, duk abun da isa mai ka laifinka ne kai kaɗai. Haka abun da isa mai mu gaba ɗaya laifukanmu ne gaba ɗaya. Babu ran da za mu fita daga wannan masifan da muke ciki sai ran da muka koma ga Allah. To lokacin za a fara neman yadda za a yi komawa ga Allah. Ko ai ba wai sallah ne kaɗai ba, dole yin gaskiya, tsare amana. Thumma ja'uka, nan masifa ta sauko, suka zo maka, yahlifuna billah, suna masu rantse ma da Allah, in aradna illa ihsana, ba wani abu muka so ba, kyautatawa muke nema, sauƙi sauƙi muke nema. Kaman yau wa tawfiqan, da neman dacewa. Kaga mu haɗa guda biyu, mu ba mu iya faɗa da mutane, za ka gansu a nan, ka gansu a can. In 'yan shi'a na zanga-zanga su shiga ciki, su ma 'yan gwagwarmaya ne. Idan ana zaune ana karatun ƙur'ani ko karatun hadisi, su zo su zauna. To duk wanda aka same shi da irin wannan fuska guda biyu, irin su ne ko wani abu mai kama da wannan. Ula'ika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, wa'annan su ne Allah ne ke sanin abin da ke cikin zukatansu. Idan kai ka gansu ba a karanta ba, ba da kai tambaya. Na ce ba a karanta ba, ai ya kamata ka bari a karanta. Ana tsakiyar karatu ba a datse shi. Saboda kanan wayannan Allah ya san abubuwan da ke cikin zukatansu. To shikenan, Allah ya sa abin da ke cikin zukatansu, mu kuma ga Allah ya kaddaro mana zama da su. Yaya za a yi? Gashi mun san su haka suke. Ka gansu cikin wayancan, ka gansu cikin wayancan. Ba abun mamaki ne ba ana zanga-zanga ka gansu ciki, ana wazifa su zauna a yi da su, an tafi wazin ƙasa ka ga su ma sun je, ko asuwaki sa sayar. To kaga irin waɗannan mutane ya za a yi da su? Kusan yanzu za a ce, ah, ya wannan ko shine halin wani, to ai wane ma haka yake, to ai wane ma haka yake. To ya za a yi da waɗannan mutane? Shine Allah ya warrace fa'arid anhum, kai banza da su, kaman ma baka gansu ba, kaman ma baka gane su ba. To shikenan an yi banza da su, shikenan. A'a, wa'idhum, kai musu gargaɗi. Gargaɗin mai yin haka, idan ka ce duk mai yin haka, ai kaga zai ja jikinsa ba tare da ka ce wane. Duk mai yin haka gargaɗe su wa'azi mai ƙarfi, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligan, ka faɗa masu qawlan baligan, magana wacce ta kai ƙololuwa fi anfusihim.
In ka faɗi aya, aya magana ta kai ƙololuwa, sannan yadda za ka shirya magana ka faɗe ta ya ji shi tsullum, sai ka faɗi wannan. Wannan ita ce ayan. Tafsiran daban-daban ne. Akwai wanda suke sa nambobi barkatai, akwai wanda ba a sa namban ayan. To a cikin ayan gabaki ɗaya kalma ɗaya aka sa wa alama, wannan ba a kai shi cikin sharhul kalimati ba, shine fa kaifa, shine kawai. To saboda haka nan kaifan nan kuma nahawu ne a ciki, faɗin ga matsayin wurin. Saboda haka nan yake fa kaifa khabaru mubtada mahzufun. Kaifa ɗin labari ne na wani mubtada da aka goge, ma'ana an san da shi, ba ƙara shi ba, abun nan ɗinsa ba, ba ragewa aka yi ba, amma a magana tun da dama abun da aka san shi akan manta da shi, amma ana ƙaddara shi an tashi magana. Ƙaddara shi haluhum kaifa takunu, ina mubtadan halu, kaifa takunu hina tusibuhum, ay almusiba kenan. Takunu ajaban, za ta zama abun ban haushi li farati huznihim, saboda yawan ko za ka yi mamakin yawan baƙin cikinsu wa buka'ihim da kukansu. Daga sun damu sun fi mutane ma wa nadamihim. Shin akwai wani nahaurin banda wannan wasai? To shine ai idan aka koro magana ba a tsayawa a samu kai ta, sai dai in an ga maganan ba za ta cika ba sai da wancan, to sai a shiga a ɗauko ta. To yanzu wa'annan su ne ayoyi guda huɗu, in kuka lura suna ɗauke da wani lodi. Sannan in ka yadda ka fahimta ɗin nan za ka ji kamar yanzu suke sauka. Ga mu a wasu kwanonin, to amma in ya ƙara shiga ciki ya fara fayyacewa sai ga mun daɗa fitowa fili. Sharhul kalimat, kalmomi da ke ciki wanda za yi zama suna da ɗan wahalan manufan ganewa. Yes umuna, ma'anan shi kawai ainihin ya ƙolo na kadhibina. Za'ama alladhina kafaru Allah yi ba sai yanzu ayan ta zo haka kyauta. Za'ama alladhina kafaru Allah ya qul bala wa rabbi latub'asunna. Kaga nan ai da mutane ba sa shakkan mutuwa za a mutu, amma suna shakkan tashi. Tashin kiyama suna jin ƙaiƙayinsa. To hi isa an tashi faɗinsa za a ga lugude, an yi luguden taukidatu. Amma wancan wanda aka kawo an kawo taukidi ne kawai saboda maganan na da girma, amma ba shakkata ake ba. To saboda haka nan wannan kenan. Bima unzila ilaika, ma'ana alquran, wama unzila min qablika shine at-taurat. Sai kalman at-tagutu kullu ma ubida min dunillahi wa radiya bil ibadati. Nan ya kamace full stop an sa abin nan haka. Duk abubuwan da aka bautatawa shi kuma ya yadda da bautan. Kai in aka ce bautatawa kamar ba za a gane ba. Duk wanda aka yi masa da'a ba ƙarƙashin da'a ga Allah ba, kuma ya yarda a yi masa irin wannan ɗa'an, ya zama ɗagutu. Kaga ko durƙusa maka akai, tunda Allah bai yarda durƙusa wani mutum ba sai shi. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Mun gani a Ihya ko da sun koyar da kai na Shehu Usman Dan Fodiyo an aikata haram. Sun koyarwa irin abin da zaka ji na sannu baba ko sannu malam, ka tsaya cak ka yi magana. Sai dai ba fa za ka je yanzu ka ɗauko abun nan, dole ka bi a hankali. Su wanda su iyayen ne suka turo ka karatu, a kaga ba za ka je kai musu hawan kawara ba. Abun da ka koyon sai ka bi yadda ka koye shi kaɗan kaɗan ta hanyar usulobi tukuna kai karan kanka ka zama mutumin kirki.
A san kana da amfani. A lokacin an ga amfaninka, to idan kai magana za a ji magananka. Amma ba a san kanka, an san ka mai kiriniya, an san ka maraji, an san ka marar gaskiya, sai gashi ka zo kana wa'azi kuma. Da za su yadda da kai? Ba su yadda da kai. Kai shuru, ka ci gaba da aljawabu ma ya rauna. Me ke faruwa ke za ku gani. Ko kalle abin da nake yi, wanne irin karatu kai yau ne ce ba komai za ku gani. Za a gan shi a jikinka. Inda karatun gaskiya ne, a jikinka za a gan shi. Lokacin da ka fara magana za ka ji kai amma fa mun yi sakace. To ko akwai ƙari ma? Da kansu za su dinga to kaza ya ake yin sa musulunci, har sai dai ka yi musu wayo kada a faɗi abun gaba ɗaya musu nauyi. Tun da abubuwa na farawa sannu sannu. To haka shi ne ɗagutu tarifinsa kullu ma ubida min dunillahi wa radiya bil ibadati. So saboda kan an ce ga fulsa wal muradu bihi huna, abin da ake nufi a nan Ka'ab ibn al-Ashrafi al-Yahudi. Kaga wannan ai da'a suke masa, sabanin da'a ga Allah. Yana ɓata annabi suna yarda, yana hana bin annabi suna yarda, yana aikata abin da suke aikata, suka taru suka bi shi. Kaga ya zama ɗagutunsu. Ya yi daidai da tarifin kullu ma ubida min dunillahi wa radiya bil ibadati. Ba wai ɗagutu ya tsaya a ka'abun ba ne ba kawai. Au kahinun ko boka min kuhanil arab, kai har wal ajam, har wasu duk wani gunki. Allah sarki Ibrahim da nan malam gunki, malam gunki, yaya kaza kaza, yaya kaza kaza. To saboda haka nan gunki kaga yana da wasu dokoki, a mai bin sa yana da wasu sharuɗa da ake sa masa, kila ba zai ci abinci a kaza ba, kuma dole ne ya aikata masa kaza, a'a kuɗi ne za a dinga kai masa, a'a yaya ne, yana da dai dokoki da ake bin sa saɓanin dokokin Allah. To wannan kenan. An fassara ɗagutu kuma ya fassaru, musamman da zaka dubi ƙaulul mufidi, ai an fassara ɗagutu a wurin. Ko? Kenta a ce duk musulmi ya san ma'anan wannan ainihin abun nan, don a kawo shi a karanta ba dole ne abun nan ba, sai dai dole a dinga karanta shi a makarantu. Na gaba almunafiqina, jam'u munafiqin, wa huwa man yubtinu al-kufra wa yuzhiru al-imana khawfan min al-muslimina. Hadha huwa al-munafiq. Mai bayyana kafin wanda yake kunshe da kafirci a zuciyarsa, yana bayyana imani saboda tsoron musulmai. Kaga taqiya ta shigo ciki. Taqiya nifaka ce. Wata yayi kwance-kwance cikin Ahlus sunna har ikai wata martaba, daga nan ya shirga musu ta'asa. Ga mutane yau sun raja'a ga abin duniya. Ya uriduna anka wa yasrifuna gairahum kadhalika. Shine yasudduna, suna kaucewa daga gare ka, sannan suna hana mutane zuwa gare ka. Yau sai ka ga mutane nawa suke aka. Na farko dai shi ba zai zo karatu ba, kuma duk wanda ya shi zai je karatu ba zai sai ya yi ƙoƙarin hana shi. Ko ka je na cewa wa wani tsohon banza, kai shi cikin yara, gan shi cikin yara, sai to ai ba mamaki an girma ba yi karatu ba, alhali shine ajahalun nasi. To haka kaga wannan munafuki. Kuma an sadu da kai a tare ka fara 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 hana, ai wallahi ana jin daɗin karatunka, ana jin ka daga ce masa ai ni ba ina yi ne don a ji daɗi ba, ina yi ne don karatun haka yake, ka ji daɗi da ka ji haushi duk ɗaya. Burina in faɗi gaskiya ba ina faɗin yadda za ka ji daɗi ne ba, ina faɗin yadda za a yi gaskiya. In ka ga ka ji daɗi ka yi sa'a ne.
Amma ba ina yi ne don a ji daɗi ba, ina yi ne don a yi gaskiya. Kalman gaba musibatun, ma'ana uquba bi sababi kufrihim wa nifaqihim. Yanzu bana ku duba irin wata damina da ake ciroki ciroki, nan ruwa ya sauka, can ruwa bai sauka ba. Wuri ɗaya kaga wannan gonan an yi shuka har abin ya tsira, can wurin kuma ko shuka ba ai ba. Duk da dai akwai asbabu, amma dai na ga damin daga nan har ta yi nisa haka take, kuma kaman alama ta yi nisa, ta yi zurfi, amma dai bata sauka yadda ake ta har yanzu ruwa bai wadata ba. Ruwan wannan cikin birnin kaji kaman an narka ruwa, feshi feshi ne, shi gana ya tarkato kwalta da menene ka ga yana gudu akan kwata, amma ba a yi wani ruwa takamaimai wanda ya jika ƙasa ya narka ƙasa ba. Mu da can wajen inda muke zuwa, kai hannun yamman ma wajen kwatin da wajen menene, ruwan nan rabi da rabi ne haka yake sama sama. To kaga haza musiba. Sai dai yanzu bugu da kan mutane a gafale ake. Ba a ma ko maganan damina ba ta sauka ba, ba a ma ko maganan ga menene ko meye dalili ko wane ne dalili. Allah ba shi sai dai ka ga almajirai masu karatun Allah su ce bari su roƙi ruwa, ba ai ruwa ba. Amma manyan gari kibar shaksiyasi ba abin da ya dame su, suna gafale. Kalman in yuriduna, ai in ɗin nan korewa ne, ma yuriduna kenan. Illa ihsana, ai sulhan muke nema bainal mutakhasimaini. Ai sai ai na Ibnu, ya za a yi sulhin Ibnu Sina? Ta ina za ka iya sulhi tsakanin musulmai da Romawa? Har abada bai da za a tafi tare, bai da za a Kirista tafi da musulmi, ba da za musulmi tafi tare da Kirista, sai dai kowa kowa ina shi addini. Amma yau a ce musulmi ne abokin Kirista, Kirista abokin, suna yin komai nasu tare tare, har ma ana shirin nan gaba za a yi musu masallacin da ran Juma'a su yi Juma'a, ranar Lahadi su yi Lahadi. A'a, wannan sun bar musu. Wannan zai miƙe ce ya ɗan Allah, wancan ko an ce ido ai ce qul huwallahu kafa uku uku. A cikin ƙulhuwa da za a yi kafa uku uku akwai lam yalid wa lam yulad. Yaushe za su haɗu tare? Har abada. Wa tawfi, amma shi munafiki na ga zai daidaita su. Wa tawfiqan jam'an wa ta'alifan, don haɗa mutane bainal muktalifaini. Ha, sai dai a haɗu akan gaskiya, amma ba a haɗuwa tare da ƙarya da gaskiya har abada. Gaskiya da ƙarya faɗa da juna ake. Allah ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya faɗi wannan magana a can cikin Suratul Baqara wajen kafin Ayatul Kursi. Tilka rusulu fa'arid anhum. Daga nan ana magana da Annabi Muhammadu, kuma ana magana da mabiyin Annabi Muhammadu. Kai mabiyin Annabi Muhammadu ne, to kai banza da su. A ari mana yasfa anhum fala tu'akhidhum. Shine yanzu za ku ce tunda an karanta ina na haru gashi nan. Al-i'radu adabul iltifati ila shay'i, rashin waiwayawa zuwa ga abu kasan da shi kai banza da shi. Bi qasdi taba'udi anhu, saboda niyyan nesa da shi. Mushtaqqun min al-ardi bi dammi al-aini wa huwa al-janib, shine gefe. ولعله مأخوذ من أعرض في الشيء إذا دخل فيه، كأصبحني في الصباح. Lokacin da mutum fa'arada fulanu an fulani ai tanaha, ya fara aikin din yayi nesa anhu janiban, aw a'tahu ardahu mudbiran anhu. Shikenan wannan sai wa idhum murhum. Amma ba za ka zauna da mai ɓanna kawai kai shiru ci gaba da ɓannansa, labudda ka gaya masa. In ko ba za ka gaya masa ba, ka ga zama ya zama na nifaka.
Murhum bima yanbaghi, ka umarce su da abin da ya dace, lahum wa yajibu alaihim. Qawlan baligan, kalaman qawiyan ya bulugu shiga qulubihim, wanda zai kai can cikin ƙwaryan zuciyarsu, li balagatihi wa fasahatihi, kai maganar da sai ta girgiza su, ta ratsa su, ta girgiza su. To wa'annan su ne kalmomi da ake gani masu wahala a ciki. Guda nawa ne? Kai, ba a kirgawa. Yanzu za a eh? Kwatance da kwatance a ciki. Eh? 12. To ka ji ko? To ai za dama ba ku shirya ba. To yanzu dai a je a yi ka ai mana nazari yanzu. Ka ai mana nazari, mu dai mun ɗora. An ce a yi shiru. A 12 12. Ma'anar ayati, yanzu wa'annan kalmomi da ake gani masu wahala, yanzu ga saƙon da ke ƙunshe a cikin wa'annan ayoyi guda huɗu. Rawa anna munafiqan yahudiyan iktalafa fi shay'in. فقال اليهودي نتحاكم إلى محمد لعلمه أنه يحكم بالعدل ولا يأخذ رشوة. وقال المنافق نتحاكم إلى كعب بن الأشرف اليهودي. فتحاكم إلى رسول الله فقضى لليهودي فنزلت. Ya bawa ba Yahudin nan gaskiya, sai aka saukar da wani alam tara ila alladhina yas'umuna. To na san mun baro abu a baya can da aka ce anna munafiqan wa yahudiyan, sai aka sa naharu, shine sigal jam'u. Kaga an ce an yi jam'i, alam tara ila alladhina yas'umuna. To kuma asali su biyu ne. Me ya halattar da ai jam'i? Abun da ya halattar da an yi wannan jam'i alwari da te fil aya mithla yuriduna an yatahakamu tushiru ila kathratil munafiqina. Wannan dai shine wanda qadiyya ta auku a kansa. To amma suna da yawa, ba wannan ne halinsu na farko ba. Suna son su ɗauki rikicinsu su kai wa Yahudawa inda za su ba da kuɗi, inda za su nuna muƙaminsu. Shi ko musulmi ba ka da wani muƙami a wurinsa sai dai gaskiyarka. Fa'arada me yake da suna yuriduna an yatahakamu tushiru ila kathratil munafiqina wa min amsalil Yahudi wal munafiki, kwatankwacin wannan ba Yahudi da munafiki sahibai alqissa allati nazalat al-aya fiha. Hisa al-ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. To wannan kenan. Sai na haro na biyu, fa nazalat. Ko zaka ce rawa anna munafiqan, an ruwaito labari wani munafiki lam yarda bi hukumi rasulillahi, an masa hukunci, shin wancan ne ko wani ne ko ma dai me ke akwai, an masa hukunci ainihin lam bai yarda ba. Wa dhahaba ila Yahudi, wa dhahaba bil Yahudi, ya tafi da abokinsa ba yahude ila Abi Bakar radiyallahu anhu. Fa hakama bi hukumi rasulillahi, yayi hukunci da hukuncin manzon Allah. Kun ga ya masallaci khassa da mutane kuma gaba ɗaya, ba daidai ne ba ka kai magana wurin wane sai ka ɗauke ta ka kai ta wurin wane. Wannan asalin wannan haɗa faɗa ne. Kuma sannan akwai ɗalibai sun goge da wannan munafancin, har mata. Za a ce a je wajen wace, an aje wajen wani. Wani lokaci ɓarna ce suka shirya, Wani lokacin da mata suka tashi suka shirya abin da suka shirya, kwatsam sai na ji ana ɗiɗiɗi da magana, wai ruwan bohol ɗin nan da muke sha wai na shadda ne. Har da wata ɗebowa ta sunsuna, aka ce a zo a tambayi, aka ce a tafi wajen Malam Adam. Malam Adam shugaba, aka je aka tambaye shi. To gashi gashi kaza, sai na ji maza na shiga magana. In ba sharri ba, wannan ruwan bohol nan nan fa ke wancan ko ƙarshen takila an sa five wajen 100 fa ƙasa. Ta ina wannan ruwa ya shiga ciki? Saboda ina zarni zarni ko ina menene, ina gishe gishe, don haka ruwan bohol ne. Amma ba za su tambayi wanda za su tambaya ba, kawai don a ja mana sharri a ce to a rufe masallacin, ruwan da ake sha ruwan bayi ne. Asali namiji ne ya fara wannan masifan, ya je ya ƙulla wata jatuma ta ɗauka. To shi ta dalilin wannan na salame shi aiki. Ita kuma jatuman na gargaɗe ta, amma ba su bari ba sai da suka sake bayan shekara 3 ko 4 haka sai suka sake kullo wannan abin ɗin. Suka je suka sake kullowa, ai gashi nan kaza kaza, wannan ruwa zai yi sallah ko ba zai yi sallah ba, a sun suna ai menene. Ka ga fa irin haka ruwa, a je a tadda ruwa, a wuce ruwan, a tadda dutse, a sake wucewa a tadda wani dutse, a sake wuce a wani tadda wani dutse. Wai amma tun daga shadda can ruwan shadda ne. Irin wannan ne na kan ce Allah ya isa. Domin waɗanda suka zo nan ba alheri suke nema, su kuma an suka tashi ba za su kawo inda i cancanta ba, sai su baza a tsakanin jahilai. Wannan magana ta tafi ta ruru sai ta shiga duniya. To ga ɗan adam dama, ga maƙiya Allah, wanda kawai maƙiya Allah, maƙiya annabi, maƙiyan mu, don ba wani abu ne ya haɗa mu faɗa da su ba, don mun ci abi Allah abi manzon Allah. To haka, to akwai yara ma masu ɗaukar irin wannan munafuncin, ba yara ba, baligai. Ga abu misalin ana abu a makaranta, maimakon ka ɗauki wannan harka kuna da shugaba, ka samu shugaban ga kaza, ga kaza, ga kaza. An zo an same ni da kaza, to ni ba zan iya maganin wannan abu, gashi kai ka san yadda za ka yi ko ka kai inda za a warware. A'a, ba zai ba, sai ɗauki abin ya watsa wa duniya. Ko ya ɗauko ya samu wanda shi bai san hawa ba, bai san sauka ba. Da saboda kanan wanda muka same shi a irin wannan, ba abun da za mu yi masa, yi musallame shi kawai. Don wannan baya neman mutane da alheri. Me amfanin sa muku shugaba? Ba shi da kafin a naɗa shugaba a rantsar da shi ake? Za ka rantse da Allah, wallahi tallahi za ka yi masa ɗa'a akan bin Allah da bin manzon Allah da bin shugaban da ya ɗora ku, idan ba a saba wa Allah ba. In an saba wa Allah, la ta'ata li makhluqi fi ma'siyatil khaliqi. To amma ka rasa duk karatun da suke sai ga ya tashi na banza. Wai yana nan sai ya ga ɗan uwansa ya je ya tambayo an shirya kaza za a yi, sai koma gefe sai je sake tambayowa, don Allah za a yi kaza lokaci ya za a yi abin. Wannan ya sanya dole idan za ka zabo sai ka rubuta. Saboda irin wannan abu an yi kaza an yi to an rubuta, ga takarda na sa hannu. Saboda wa'annan masharrantan su dai su haɗa faɗa, shin sun san abun da suke yi ko a'a wasu gafalallu ne kawai? Amma sun fi kama da sun san me ake so. Suna da wata garar, wata manufa ne a cikin zukatansu. To a ko ina suke fasa wuri, suke fasa wuri. Wani lokaci zai zo ya tambaya, sai ya tambaye ne, sai na gaya masa ga yadda za a yi, don Allah a bani shawara, na gama gaya masa, shikenan sai kuma ya tambayi Mallam Yusuf. Kaga Mallam Yusuf bai san na ba da amsa ba, ta ya warware. Wanda inda ya sani ba zai warware ba, ba zai ce ga abun da wane ya faɗa min ba, a'a zai je ne ya tambaya. Shi dai burinsa ya haɗa faɗa tsakanin wane da wane. Muna zaune wata rana, wani yaro ya zo daga wani gari can, wani local government, ya zo ya same ni, ya ce malam na zo na neman makarantar.
Na son shiga wannan makarantar. Yana ce za mu ɗauke daga ina? Ya ce daga gari kaza. Ya ce dole mu ɗauke ka. Amma je sai an dawo. Yanzu ana gab da jarrabawa. Sai ya tafi. Da ya tafi sai ya samu wani. Ya gaishe ya ce salamu alaikum, ina son makaranta. Gashi gashi da gari kaza ya zo. Sai ya riko shi da sauri. Na alhamdulillah. Salamu alaikum malam, ga wani ina neman makaranta. Ce kai ba daga nan ka fita yanzu ba. Daga nan ka fita yanzu? Ni fa ka tambaya ka ce kaza kaza, ka raina ni ne, ba zan iya sa ka ba zan iya hanawa ba makarantar. To irin wa'in abubuwa su kan kawo a dinga rikici da juna. Dole dama mutum kila yana da yar wata abu a zuciyarsa, to shi kenan ya samu hanyar baza abun da zai baza. Ba zai yi ba kana sani ka tambayi wannan, ka tambayi wannan kaza kaza kaza. Je ka tambayi, ni da kaina nakan ce yanzu ina neman shawara akan kaza, ce je ka samu Malam Yusuf. Banda lokacin da zan baka dikin dikin, sai dai ni in gaya maka hukunci a taƙaice, hukunci kaza ya halatta. Amma shawaran yadda za a yi, yadda za a yi, yadda za a yi, je ka samu wani. A'a, a cikin ɗalibai na san akwai wanda ya fi mu sanin ya yi wannan abun ɗin, ya yi wahalan kafa shi, to je ka samu wani zai ƙara maka bayani. Ai ba zan hana maka ka je wajen wani ba. Amma ka je ka faɗi magana kawai don ya warware magana na, ka je tsakanin mu mai ke gudanawa. Sai nan ka je ka ce ya wani ya ce min kaza, wani ya ce min bai dace ba, kaza kaza za a yi. Wato ko a'a ka ce da Allah ba ni shawara ya zan yi da kaza, ce je aikata kaza. To in sun tashi sai je ya samu wani ba ce da Allah ba ni shawara ya za a yi, ce je ka aikata kaza, kar ka aikata kaza, i kaza. To me kuke nufi? Wadda yake haka ka tabbatar munafiki ne. Ko kuma da ake zuwa wuraren ku sai ku yi hattara. Ka je wurin wane kuma me zai sa da ce ah wannan ne je tambayi wane. Ta daga wajensa nake, me yake maka ga abin da yake min. To ka je ka tambaye ni don me za ka zo ka tambaye ni? Ta ce kaga waɗannan munafukai tun zamanin annabi sukan yi haka. Ya zo ya kawo ƙara wurin annabi, annabi ya masa hukuncin da ya masa, sai ya ɗauki magana sai je wajen Abubakar. Har na rasa wurin ma. Shi ne nake ce muku ayan za ka kaman yanzu take a naharu ne ko? Har na manta ma ina ne na uku. Ko fa kama bihi rasula falam yarda al munafiqu fa dhahaba bi khasmihi al Yahudi, ya ɗauki abokin rikicinsa ba Yahudi sai ya wuce ila Umar. Fa zakara lahu al Yahudi alƙissa, ba Yahuda ya ce masa ai mun yi rikici da shi, mun je wajen annabi, annabi ya tabbatar min da gaskiya, ni ne da gaskiya. Muka je wajen Abubakar, Abubakar ma ya ce ni ne da gaskiya, yanzu muka zo wajen ka, kai kuma me zaka ce? Oh, tsakanina da annabi da Abubakar, wato shi shugaba ne, ni ma shugaba ne. Faƙala Umar lil munafiki wa huwa yushiru akaza, saboda kada ya hawo waje, kai haka nan aka yi? Yace i haka aka yi. Qala na'am. Qala ruwaida kuma ku jirani. Kaga wayannan mutanen maganin su kenan, wanda zai hada irin wannan, duk da dai yanzu ba dama a yi haka. Inda da hukuma tsayayya ta addinin musulunci, to duk wanda aka kama shi ina irin wannan sai a yi masa haka. Yace ruwaidaka, ruwaida kuma hatta akhruja ilaikuma. Fadakhala wa akhadha saifa, ya shiga ya ɗauko takobi. Thumma daraba bihi almunafiqa, ya sari munafikin nan hatta barada har ya mutu. Wa qala hakaza aqdi, da wannan zan yi hukunci ala ma lam ma ala man lam yarda bi qada'illahi wa qada'i rasulihi. Wa haraba al-yahudi, ha baba yahudin ko ya arce. Wa nazalat hadhihi al-aya wa qala rasulullahi li Umar anta al-faruq. Na ce muku ku kiyayi magana ana tsakiyar magana, ku yi amfani da hankalinku mana, sai inda aka zo gaba saka ce ɗan bayan nan ka tsallake. Me na tsallake? Me tambayan? Eh?
Barada ne to akan barada za ka tsaye da ni, maimakon wanda bai wuce ka ɗauki barada ka tafi dictionary ba. Kuma ma a tsakiyar na tafiya. Barada yanzu fa wani abu ne ya masa ƙaiƙayi a zuci, barada sanyi. Haka ne kai ka bi shiru. Ban san ku ba ne ba. To tun da sanyi za a ce ya mutu. Barada shi ne barada wanda ya mutu ya daina motsi. Shi ne barada. Ba barada na sanyi ba ne ba.
Ai duk wanda ya mutu ma zaka ji jikin shi yayi sanyi.
A to, ai ka ƙyale bai iliminsa bai kai wannan ilimin ba. Ilimin bai kai sa tunda da kake gani ba riƙewa suke ba. Inda riƙewa suke yi, wanda ya mutu ana cewa mutuwa kanta tana fara shiga mutum ne ta ƙafa. To idan ta shigo ta ƙafan nan za ga yayi lakab. In ka taɓa ƙafan za ka ji ta yi sanyi. To amma ina ai ba riƙe suke ba. To likita ne ke ce maka haka yake. Ai idan mutum ya mutu za ka ji jikinsa ya sanyi. Shi ne baradan. To amma ba irin wancan sanyi ba na mutum a kashe shi ya daina motsi shi ne barada. To a wannan naharo na uku kenan ko? Don haka nan fa nazalat aya ta sauka dai akan wa'annan ƙadiyoyi ga su guda biyu sun ƙara wa ayan bayani. Ainihin fihi ma hadhihi al-aya alam tara ila alladhina yas'umuna. Baka ganin mutanen nan masu ɗauka annahum amanu bima unzila ilaika. Gashi ba sa son hukuncinka. A ɗauki hukuncin malami akai wa ɗalibai, akai wa ɗalibi. Ai ya kamata kusan wannan. Ta je ka tambayi wani. To zai ce maka dole na tambaye shi. Me ya ce maka gashi? To shi da ka tambaye za ka zo ka tambaye ni me kake so? Kana so ne in saba masa? Ko me kake so? Kuma sannan shi isa wannan akwai saurin amsa tambaya. Za a zo a tambaye ka tsakaninka da Allah in kai ne in menene menene kake gani, ba ni umarni ban fatawa akan kaza. To yi kaza, yi kaza. To in ya tashi kawai sai ya tashi je wancan. Wani ma zai ce ai na je na tambayewa ne na ce kaza ce, to kakka yi, yi kaza. Kuma magana haka za ta dawo ma. Ka san ba aiki da shi za ka yi ba. Idan hukunci mai an gaya ma ga hukunci, to yanzu wanne mataki kake ganin ɗauka, wanne iri ɗauki mataki kaza. Faqada lil Yahudi, me yake na wuce wannan? Ila alladhina yas'umuna annahum amanu bima unzila ilayka. Wal muradu bi hadha al munafiq, abunda ake nufi wannan munafikin me kai wa muzabzab ɗin nan. Wa ma unzila min qablika, yani wal muradu bihi al Yahudi, ba Yahudi. Wal istifhamu an litta'ajjubi, alam yantahi ila ilmika mawqifu hadain ar-rajulaini mash'umaini, wanda suke matsiyata masu haɗa fitina a tsakanin jama'a. To ballantana a sa a jama'an akwai mai son haka. Akwai lokacin da wani zai tambaye ni, daga ya ce min babu yadda zai, ya ce wa matarsa ta yi masa ta yi kaza, ga ta nan taƙi ta sake komawa gidan jiya, yana ce yi mata sake da. Da ya tashi je samu ne mallam ya ce e kaza, ya ce kar ka sake ta. Na je na gaya, na ce ga abun da na gaya wa uwarta tukuna, na gaya wa kanwa uwarta ga abin da na ce, na ce ne a sake ta tunda ba ta da hankali. Ta je ta wuni, da ta wuni washe gari ma sai ta sake komawa. Ya ce kar ta je ta koma. Ce to wannan dole ka kai discipline ɗinta ta hanyar kai mata saki ɗaya. To shi kenan ka san ba aiki za ka yi da magana, to me yana tambaya ta ya zan yi? Mawqifu hadaina rajulaini yuriduna an yatahakamu, so suke su kai ƙararsu ila taguti.
Yace tagutu kamar yadda aka faɗi a can baya, Ka'ab ibn al-Ashraf ala sabilil misali ne, ba wai dagutun ya kare a kansa ba. Dagutu yadda aka faɗi, kullama ubida min dunillahi wa radiya bil ibada. Akwai naharu can, kila fihi dagutu, dagutun an cewa Ka'abu dagutu ainihin zo ɗuguya ne bai shishigi, za'idun fi zulmi, zaluncinsa ya wuce zalunci, wa sharri wal fasadi. Awal kahin aljuhani, ko wani bakahi ne na juhanawa, bai tsaya akan bakahinin juhanawa ba, mai halattawa, mai haramtawa, mai ba da sharuɗa, kuma a bi shi a haka. Wa qad amarahumullahu, kuma Allah ya riga ya umurce su an yakfuru bihi. Wa yuridu shaitan, shaitan na son an yudillahum dalalan ba'idan, haythu zayyana lahum at-tahakuma 'inda al-kahini aw ka'abul Yahudi. Aya ta gaba ta 91 ko wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasuli. Irin wa'annan mutane in aka ce ku zo zuwa ga abun da Allah ya saukar, zuwa ga abun da manzon Allah ya faɗi, ga manzon Allah, li yahkuma bainakum, ra'aita ya lal ajab, ya abun ban haushi, zaka ga almunafiqina, munafikai, ya uriduna anka, suna ɗauke kai gare ka, tunda nan idan aka je can to za a yi burin-burin, za a shashafa a wuce. In aka je wajen wancan sai a ce a je can, amma ba a son wurin manzon Allah, don in an je can za a feɗe gaskiya ne, ba sa son a kai can. Ya uriduna anka, da aka je na ce kar ku je wajen wane, in kuka je wallahi kashin ku ya bushe. In malam iji wannan maganan kun gama yawo. Mutum zai raina kansa, sai a ce masa kai da Allah. Yu'riduna anka i'rada haribina, ainihin ɗauke kan masu gudu, min hukumika, gaira radina bitahakumi, ba masu yadda da abun da ainihin kai hukunci ilaika ba, li kufrihim bika, saboda suna da tsananin ƙiyayya da kai, wa takdhibihim laka, da ƙaryata ka cikin abun da kake karantarwa. Fa kaifa idza asabatuhum musiba wa halat bihim qari'a, tsautsayi ya faɗo masu, bisababi dhunubihim, saboda laifi da suka yi wa Allah. Ayabaquna mu'ridina anka, za su ci gaba da rabuwan da kai ko za su dawo wurin ka ka roƙa musu Allah? Amma za thumma ja'uka, suka zo maka, ya halifuna billah, suna taran tseren na ƙarya, ƙa'ilina ma aradna illa al-ihsana, ba mu yi nufin abin da muka maslaha muke nema, ainihin maslaha ake nema, ba gaskiya muke nema ba. Mun je can tabbas kam wannan magana an yi haka, amma muna neman kyautatawa ne, muna neman maslaha ne fi amalina zalika wattawfiqu, mu haɗa kai bainal mutakhasimaini, hi isa muka wuce wurin boka. Hadha ma dallat alaihi al-ayatu thalathi. Amma akwai naharu wurin ƙa'ilina. Wannan naharu ha'ula'i hum qaumun qatili. Wa'annan ɗin nan masu ja'o ka ɗin nan ya halifuna billahi da suka kai wancan ƙaran, su ne mutanen wanda aka kashe ɗin can, munafuki. Wancan munafukin da aka kashe mutanensa ne suka zo. Ja'u yutalibuna bidiyati akhihim. Wai sun zo suna neman diyar ɗan uwansu. Fid nifaqi. Cikin munafunci, munafunci kan munafunci, bayan ga abin da yasa aka kashe shi, kuma yanzu a haka manzon Allah zai ba da diya. Wa qala al-kathiru aktharu mimma dhukira. Wa qala al-kathiru da dama, wa qala al-kathira, an faɗi da yawa, akthara mimma dhukira fil ayati. Wa kullu aqwalihim, duk maganganunsu, batilatun. Ba wannan ce magana kawai daidai amla han nifaqu. Walidha Amara Rasulu sallallahu alaihi wasallam bil i'radi anhum. Sun yi maganganu da yawa amma duka ba gaskiya ciki. Shi sa aka ce annabi ya ɗauke kansa daga gare su. Hukunci ya tabbata. Don ɗaiɗai ne za a yi wa mutum hukunci ya karɓi hukuncin. Sai ya tafi yana an yi cuta, an yi kaza. Ka taɓa ganin an yi wa mutum rufitin ce ɗauka ce kaddara ce? Sai ce a dama wani na jin haushi na, a'a dama kaza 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 mun yi faɗa da shi, eh dama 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 dama, alhali bai iya komai. In kun yi faɗa da wani, to wani da wani da wani da wani fa shi ko me yasa baka ci nasu ba? To haka wannan aya kenan. To sai aya ta ƙarshe don ta hudun kenan. Wa amma rabi'atu wa hiya qawluhu ta'ala ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum ya Rasulullahi wa'idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Fa inna Allah ta'ala yushiru ilaihim, Allah na yin nuni zuwa gare su bi ula'ika. Kalman da ya amfani sai na ula'ika, wancananka bu'a da'u ɗin can na nesan can, ainihin wancananka li bu'dihim, saboda nisan su, fil khissa, wajen karanta da rashin mutunci, wal inhitati, da lalacewa. Fa yaqulu ulaika alladhina ya'lamu Allah, wancanan ka kaskantattun can masu karantan can, Allah na sane ma fi qulubihim.
والانحطاط.
Eh?
والانحطاط.
Faduwa in hatta kamar khissa. To a in haɗu wato sun faɗo ƙasa, ba su da mutunci, sun yi warwas lamarinsu.
Salamu.
Alaikum salam.
Kenan waɗannan masu ƙananun maganganun ne ake magana a kansu a nan.
Eh, su wa'annan munafukan masu zuwa su haɗa nan, su haɗo can, su haɗa wannan. Ba su tsaya abu guda ɗaya, su je su tambayi wancan, su je su tambayi wannan, su haɗa a tsakiya. Burinsu su ga faɗa ya kaure, ko a'a wane ya rena wane, ko ga wane ya yi kaza. Su dai suna son su ji ana sa'insa. Fa inna Allah ta'ala na wuce wannan ko? Muna magana bi ma fi qulubihim ay minan nifaqi wazaigi fahum urdatun linniqmati, suna wurin cancantan azaba. Wa su'ul ya azabi, da mummunan azaba sakayya. Fa'arid anhum, kabassu kawai za su gari. Fala tu'akhidhum, kada ka kama su, ka ba su da ubangijinsu zai kama su. Akwai naharu shi ina cewa la tu'akhidhum fi ma yubtinunahu, kada ka kama su da abin da suke boyewa min al-kufri. Duk abin da mutum yake na ɓoye ɓoye ka ƙyale shi, kai kaman ba gan shi ba. Kada ka tuhumci mutum abin da baka tabbatar ba, sai ka kama hannu da hannu. Sai dai ba zai hana ka ɗauki mataki a kansa ba wanda kake iya ɗauka. Amma ka bar shi da abin da yake boyewa, ka ji an ce kaza ne, ka ji an ce kaza ce, duk ka ƙyale, ka kau da kai. Lokaci bai yi ba inda za ka damƙe shi ya yi maka gaba da gaba, turan nan za ka nuna masa. Madamu lam yuzhiruhu olonan, tun da ba su faɗe shi a sarari ba. Wa idhum amiran iyahum bi taqwallah, kana mai umurtansu da su ji tsoron Allah. Wal islamu lahu zahiran wa batinan mukhawwifan iyahum, kana gargaɗin su min aqibati su'i af'alihim, aqiban mummunan aikace aikacen su, bi tarki tahakumi ilaika, wanda su kawo hukunci zuwa gare ka, wa tahakumihim ila taguti. Wa qul lahum fi khassati anfusihim, ka faɗa musu keɓaɓɓen kawunan su ƙaulan baligan yanfudu ila qulubihim, da zai kai zuwa ga zukatansu.
Fa yuharrikuha, ya motsa, ya kada zuciyan, ya girgiza zuciyan. Wa yadhhabu anha gafalatuha, ya tafiyar da rafkanata alai go allahum yarji'un. Zai yi kila su gyara. To wannan su ne ayoyi guda huɗu. Kadan daga cikin abun da aka fahimta, za a fahimta abun da za a fahimta a ciki da yawa, abun da ayoyin ke shiryatar da mu da yawa, amma ga kaɗan daga ciki ala sabilil misali. A ayoyin dai suna nuna mana hurmatu tahakumi, haramcin kai hukunci ila gairi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Idza wujida alimun bihima, har an samu masanin wa'annan asaloli guda biyu, Ƙur'anin da hadisi. Na biyu, wujubul kufri, wajabcin kafircewa, bara'a bitaguti ayyan kana nau'uhu. Shi sa ai da wannan kalma ake shiga musulunci. La ilaha, kaga nafayu jami'a ma ya ubadu min dunillahi, shine la ilaha, kore duk abun da ake wada'a wanda ba Allah ba. Illa Allah kuwa ithbatul ubudiyyata lillahi wahdahu. To haka mutum zai musulunta sai an tabbatar masa wannan. Za ka kore duk abun da ake bautata wanda ba Allah ba. Wani bawan Allah yake ce a taƙaice za ka bar al'adunka gaba ɗaya. Eh, in an bullo inda ya bullo, an san inda ya bullo, sai a buga masa misali da kaɗan daga ciki. To yanzu za ka koma sai yadda Allah ya tsara maka? Ce eh. Kenan dai za ka gaskata duk abun da annabi ya faɗi? Eh. Za ka bar duk abun da annabi ya hana? Eh. Za ka aikata abun da annabi ya yi umarni? Eh. Yanzu ka ɗauki alƙawalin ba za ka yi komai ba sai yadda annabi ya tsara. Ya ce eh. To in yadda da wannan abu guda huɗu ce, to shi kenan. Yanzu ka zama musulmi. Sai dai wannan alƙawali yana da kyau ka faɗe shi da yaren annabi. Wannan da Hausa aka yi maka. Shi isa dama hatta Hausa in sama-sama yake jinta, kakka musulantar da shi, ka nemi wanda ya iya yarensa ko yaren da ya iya. Ba abun kunya ba ne ba. Don kada ya musulunta rabi da rabi. To za ka faɗa da Larabci, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wannan shi ƙunshi wayannan. A yanzu sai ka je ko ka wanne suna kake da shi, kana da buƙatar don kila yana da sunan shirka, sai a canza masa suna. To yanzu sai ka je ma kana da mata, je ka lallabe ta, ka yi mata wazi, in taƙi, in Kirista ce ka batta, in ko mai bautan gumaka ce ka tarkata ka kora ta. ‘Ya'yanka duka in ba su balaga ba musulmai ne, in ku sun balaga sai ka neme su yadda za su dawo. A taƙaice yanzu kafin kome za ka je ka yi wanka na shiga musulunci. To kuma yanzu ɗungurungum za ka ci gaba da karatun addini dare da rana. Gwargwado, ba wai za ka daina sana'a ba ne ba, kana sana'an da kake, mu ma duk muna cin abinci, muna zuwa sana'a, amma za ka samu malamin da za ka zauna tare da shi a kullum, duk abun da ya tukwikwiye maka sai ka yi tambaya. Bai halatta ka yi alkawali ka yi wani abu sai yadda Allah ya tsara ma. To da dama muna musuluntar da mutane ba irin wannan muke musuluntar da su ba, sai ga mutum ya musulunta da al'adunsa. Har mu ma mu je mu koyo al'adun, mu zo mu ɗauko.
Mu masu koyarwa. Na uku, wujubu da'awati, wajabcin kiran al'umma ila tahakumi ila alkitabi was sunna wa wujubu qabulihima, da kuma wajabcin mutum ya karɓe su. Na huɗu cikin abun da ayoyin suka shiryatar da mu, istihbabul i'radi, ana son ɗauke kai an zawil jahalati. Kakka zana kana ɓata lokacinka muƙabala da jahili. Yana ɓata ma lokaci ne. Bai sani ba, bai san bai sani ba. In ma ka zauna kana kula shi, kana ɓata kanka lokaci ne. Ka tarkata ka ƙyale shi sai ran da ya zo neman gaskiya sai ka faɗa masa. Wa idhum, ka dayyi musu wazi bil qawlil baligi alladhi yasilu ila qulubihim fayahuzzaha, la Allah ya kakkaɓe gafalan da ke tare da su. Nan za mu tsaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.